Yawwa, Amir. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a majalisi na 15 cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani wanda muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari albarka da kariya da tsari. A yau 15 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, kuma a wadda ya dace da ranar 15 ga watan uku shekara ta 2025 ta miladiya. Za mu tashi yau insha Allah aya ta 103 a cikin Suratu Safat, amma kafin nan bari mu amsa tambayoyi. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya karɓi ibada, amin. A kwanakin baya lokacin karatun Bukhari, malam ya yi bayani a taƙaice cewa akwai lokacin da mace take fin namiji wajen rabon gado. Dan Allah malam, a wani lokaci ne haka ke faruwa? Muna da similar case a yanzu a haka. Allah ya ƙara lafiya, amin." Na'am, wannan mace takan fi namiji cin gado a wani hali. Kuma wannan sawa'un suna mataki ɗaya ko kuma ba mataki ɗaya ba. In ba a mataki ɗaya ba ne, wannan yana da yawa. Kamar mutum ya mutu ya bar ‘yarsa guda ɗaya, ai mace ta mutu ta bar ‘yarta, ta bar mijinta, ta bar mahaifiyarta, ta bar mahaifiyarta, ta bar mahaifinta. Kaga ‘yarta tana da rabi, ko? In mutum ya bar ‘ya, lizzakari fa in kunna nisa'an fawqa fa in kanat wahidatan falahan nisfu, tana da rabi tunda ita ce ‘ya ɗaya ce. Miji kuma yana da rubu'i, yana da rubu'i tunda akwai ‘ya. Lizzakari mithlu, inda Allah madaukakin sarki yake cewa wajen mata ko walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad fa in kana lahunna waladun falakumur rubu'u mimma tarakna. Kaga miji yana da rubu'i kenan ko? Uwa kuma tunda akwai ‘ya tana da sudusi. Uba kuma shine asibi, shi zai ɗauki sauran. To kaga a wannan surar ‘ya mace ce tafi uba gado. Uwa mace ce, matsayinsu ɗaya da uba, dukkaninsu iyaye ne, ko ba haka ba? A matsayi ɗaya suke. Gara ‘ya za a ce ita reshe ce, a ita abin nan, na'am, ita reshe ce, far'i ce. Amma uwa da uba duk usul ne, asali ne, su ne asalin mutum. Yanzu ka kama a wannan mas'alar, tunda akwai rabi, akwai rubu'i, akwai sudusi, saboda haka za a raba dukiyar kashi 12. Ita ‘ya a bata kashi shida, shine rabi. Shi miji a bashi kashi uku, shine rubu'i. Ko uku shine rubu'in 12. Kaga an samu kaso tara kenan ko? Uwa a bata kashi biyu, sudusi kenan. Kaga an samu kaso nawa? 11. Uba abin da ya rage kashi ɗaya ne, ɗaya cikin 12. Saboda haka abin da uwa ta samu ta ninka shi.
Ta samu kashi 2 cikin 12, shi kuma ya samu kashi 1 cikin 12. Haka zalika ya mace ce, amma ta samu kashi 6 cikin 12, fiye da nasa. Amma abin la'akari shine uwa wadda suke a matsayi ɗaya, tunda matsayinsu ɗaya. Idan akwai ‘ya'ya, fa in kana lahu waladun wali abawaihi li kulli wahidin minhuma sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Kaga da uwa da uba kowannen su sudusi yake samu in yana da ɗa. Kaga matsayin su ɗaya. To amma gashi a wannan hali uwa ta samu fiye da uba, ta samu fiye da uba. Saboda haka ba koyaushe ne namiji yake fifiko akan mace wajen gado ba. Akwai suwar, kuma wannan suwar ɗin suna zuwa a yau da kullum. Amma wannan ɗaya daga cikin misalan kenan, amma ba ita ce kaɗai surar ba. Waɗansu malaman fara'id sun fitar da ita, sun kai surar har wajen sura guda 9. Halat ne, halaye ne daban-daban wanda ake samun irin wannan. Amma abin la'akari a ciki shine a duba macen da namijin da suke a manzila ɗaya, kamar uwa da uba, kamar uba da uwa, kamar ƴan uwa li abbai ko ƴan uwa li ummai, kamar ƴan uwa li ummai. Ƴan uwa shaƙiƙai da li'abbai su waɗannan a koyaushe kasan miji, wato kasan ɗan uwa namiji yana zamanto rubin kasan ƴar uwa mace ne. Amma in ba haka, amma in ba kamar a wannan surar ba, akwai yiwuwar cewa mace ta samu fiye da abin da namiji yake samu. To sai wannan kuma ya ce, Allah maɗaukakin, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya, imani da ilimi, Allah ya ji ɗan hajiya, ya ƙara ma baffa lafiya, amin. Ina zaune a Muslim community a China ya ƙanƙanwa. Idan an kira sallah ba a ba da koda minti ɗaya sai a yi iƙama a tayar da sallah. Wasu sun ce bida'a ne, wasu kuma sun ce ba laifi, saboda wai kiran sallah is symbolic kawai, dan lada ake yi. A'a, kiran sallah ba symbolic ba ne, kiran sallah sunna ce. Kiran sallah sunna ce, kuma tunda har Allah ya sa kun samu kanku a wuri wanda yake musulmi ne suke zaune a wajen, yin kiran sallah yana daga cikin sha'airul Islam, yana daga cikin alamomin addinin Allah da za ku kiyaye shi. Amma kasancewar ba a ba da wani tazara tsakanin kiran sallah da ta da iƙama, wannan yarhamkallah, wannan saɓanin sauƙi ne da ake yi ma musulmi. Tunda aka yi kiran sallah ana so a bayar da gwargwadon yanda wanda ba shi da alwala zai kama ruwa ya yi alwala, sannan ya zo ya samu kabbara harama. Shine gwargwadon abin da ake so a bari tsakanin kiran sallah da iƙama. To in ba a bayar da wannan ba, to akwai takurawa ga mutane. In ba a yi haka ba, akwai takurawa ga mutane. Saboda haka yanda suke yi din akwai takurawa ga mutane, babu kuma wani koyarwar musulunci da ya ce haka ake so a yi. Sannan wannan ya ce, tambaya ta ita ce, ina son in canja lokacin zakata daga Rabi'ul Akhir zuwa Ramadan, yaya zan yi? Idan kana so ka canza lokacin zakkarka daga Rabi'ul Akhir zuwa Ramadan, ka fitar da zakkarka cikin Rabi'ul Akhir, to idan Ramadan ya zo sai ka sake fitar da zakka, sai ka sake fitar da zakka, sai ya zamanto ka kaddamar da zakka. To kaga shekara mai zuwa in Rabi'ul Akhir ya zo ba za ka fitar da zakka ba, sai Ramadan ya zo sai ka fitar da zakka. Haulinka ya koma Ramadan, haulinka ya koma Ramadan. Saboda haka ka yi ma Allah gyara, ka yi ma Allah ƙari a cikin, amma ba riba bace, ba riba kai ma Allah ba. Ka yi ne ta babin ƙaddamar da zakka, ka ƙaddamar da zakka tun kafin lokacin ta yayi, kuma ka canza haulin naka. Sai tambayarsa ta biyu ya ce, idan na fitar da zakka zan iya bawa wanda nake bi bashi, na cire masa bashin da nake bin nasa, na ce na cire maka bashin da nake bin ka, na biya maka da zakkar da na fitar da ita gare ka? Ba a yin haka, ba a yin zamiya wajen zakka. Wannan ita ake kira zamiya, ba a yi. Kuma as-sahih, idan kai haka, shi da ka fitar da ka biya masa bashi, bashin ya biyu, amma zakka bata fita ba, sai ka sake yin zakka.
Saboda wannan hila ce, dabara ce ta mutum, wato ya bayar ya amfana daga zakkarsa. Dabara ce yake yi don ya amfana daga zakkarsa, domin shi wanda kake bi wannan bashin, ta yiwu akwai wani bashi wanda yake yafi naka matsi a gare shi. Kuma ita dukiyar nan mallaka masa Allah ya da ya mallaka masa, bai ce kai kuma ka gaya masa ga yanda zai da dukiyarsa ba, sai yanda ya ga dama ya yi da dukiyarsa. Don haka ko ma da ba ka ce na fitar maka da zakka ba ne, ka bashi ka ce to na baka da sharaɗin cewar za ka biya ni bashi na, shi ma wannan sharaɗin batil ne. Idan ka bashi wannan zakkar ta yi, amma sharaɗin batil ne. To a nan wajen shine akwai waji. Waɗansu suna cewa zakkar ta yi tunda sharaɗin yana hannunsa, sai ya zamanto wannan sharaɗin batil ne, ya zamanto abinda aka sharɗanta ya yi, zakkar ta yi, amma wannan sharaɗin bai lizince shi ba. Zai iya cewa na ji amma ban abin na warware wannan sharaɗin, ban karɓi wannan sharaɗin ba, domin kullu sharɗin laysa fi kitabillahi fa huwa batil. Din sharaɗi da baya cikin littafin Allah to ɓatacce ne. Zai iya yin haka, to a bisa wannan zakkar ta yi. Amma idan ya bashi zakkar, yana bashi sai ya ce to akramakallah akwai fa bashi na, ai an tuna da shi ko, to ga zakka na baka, to amma fa akwai bashi na. In ya ce eh haka ne, ga shi in biya ka bashinka, ya dawo masa da ita, to wannan ya halatta, domin ya bashi ne babu sharaɗi, ya bashi babu sharaɗi, ba ittifaqi, ba zamiya. Sai kuma wannan ya ce shin ya halatta limami yayi sauka a karatun sallar asuba tun daga Bakara hannasi kamar kullum, wasu shafuka ko rubu'i? Da fatan ba bid'a ba ne. Eh, ba bid'a ba ne, ba komai. Limamai da dama a Maiduguri suna haka. Kwanan nan ma a lokacin taron malamai na da ake kafin Ramadan na Majalisar Koli ta Shari'a, na haɗu da wani limami na Juma'a, shi kuma a duk sallar Juma'a sumuni yake karantawa. Duk sallar Juma'a zai karanta sumuni. Yayi sauka biyu, yana ta uku a sallar Juma'a shi kuma yake yi. Amma wannan in mutum yayi ya bar sunna, tunda sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam a karanta Sabbih da Hal Ataka Hadithul Ghashiya, ko kuma Suratul Jum'a da Suratul Munafiqun, ko Suratul Jum'a da Hal Ataka Hadithul Ghashiya. To kamata yayi in ma mutum zai yi wannan ya rinka hadawa, wata ran ya zo yayi na sunna din. Amma ya halatta idan mutum yayi, a inda zai zamanto biɗa idan yayi itikadin cewa akwai wata falala akan yin haka ta musamman. Idan ya ce yana yi ne don wata falala ta musamman akan yin haka, to wannan Allah ta'ala a'lam. Sannan wannan ya ce malam, a cikin addinin Musulunci akwai inda aka yi wa namiji izini da yayi ƙunshi a hannu, ko da hannu ɗaya ne? Yace Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, amin. Eh, wannan al'ada ce, al'ada ce, ya danganta da irin wajen. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da wata mace ta zo za ta yi masa mubaya'a, ya gane hannun mace ce, sai ya janye hannunsa, har ya mata inkari cewa me yasa ba ta yi ƙunshi ba, saboda ƙunshi alamar mata ne. To amma a waɗansu al'ummomin har maza ma suna ƙunshi, kamar mutanen Yaman za ga suna yi. To shi abin la'akari wajen kama da maza ko kama da mata, ana la'akari da al'ada, ana la'akari da al'ada. Yanzu kaga a waɗansu ƙabilun, a waɗansu mutane na Fulani, su namiji ya kitso ba komai ba ne. Amma a mutanen gari, a sawa'un Fulani ko Hausawa ko Hausa Fulani, kamar yadda dai ake faɗa Hausa, in aka ga mutum ya yi kitso sai a ga ya zama na mata na mata, sai ya kama da mace. Amma inda a can daji ne, a inda su suke yi ɗin, za a ga wannan ba wani abu ba ne. Saboda haka wajen yin kama da mace, namiji ya kama da mace ko mace ta kama da namiji, wannan ana komawa ya zuwa ga al'ada. Yanzu kamar sa dogon wando, sa dogon wando a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata ne kawai suke sa dogon wando, maza sai dai su ɗaura zani, maza sai dai su ɗaura zani. To amma ba wai ba a ce Idan mutum ya sa dogon wandon ya yi kama da mata ba, don ba a sami inkarin wannan ba, domin kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Umar radiyallahu anhu wajen tufafin ranar Juma'a, ya ce mutum ya haɗa tufafinsa, ya sanya zani, ya sanya izari da rida, zani da mayafi, ko ya sanya ƙaba, shine gajeren wando, ɗan gajeren wando tare da jabba, ko ya sanya asarawil, dogon wando da rida da mayafi. Kaga ya ambaci wannan, tare da cewar ba a taɓa ruwaito, ba a taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa dogon wando ba. Amma wannan abu ne wanda yake komawa ya zuwa ga al'ada. Saboda haka ba za a ce in mace ta sa dogon wando ta yi kama da namiji ba, saboda ya danganta da al'adar wajen, ya danganta da irin al'adar wajen. Saboda haka wannan hatta wannan kunshin ma ya danganta da al'adar. Idan al'adar wajen shine ƙunshi alamar mata ne, kamar yadda yake mu a nan. Mu a nan duk wanda ya ƙunshi mace ce take ƙunshi. In namiji ya ƙunshi to za a rinƙa masa kallon cewar watakila ko munharif ne, ya kauce, ya kauce a irin waɗanda kun san su dai, irin wanda ake faɗan su masu wannan. To, na'am. Bismillah ar-rahman. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. ولقد منن
Ai na gaya muku Suratu Safat, Suratu Safat babu abin da za ka karanta mai daɗin ji, ba wata waƙa, ba wani abu da za ka ji mai daɗi irin ka ji karatun Alkur'ani, ballantana kuma wannan sura. Allah ta'ala ya ce falamma aslama, to yayin da suka miƙa wuya ga umarnin Allah, wato suka sallama, shi Annabi Ibrahim ya tafi akan zai yanka ɗansa bisa umarnin Allah, shi kuma Annabi Ismail ya tafi akan ya karɓi umarnin Allah. Mun tafi akan cewa wanda aka ce a yanka shi Annabi Ismail ne. Za mu zo a ƙarshen ƙissar saɓanin da malamai suke tsakaninsu, waɗansu suna cewa Annabi Ishaq ne, waɗansu suna cewa Annabi Ismail ne. Mafi ingancin magana shine Annabi Ismail ne, duk da waɗansu malamai sun yi za mu zo kan wannan matsala. Annabi Ismail shi ya karɓa akan ce shi ma ya sallama da ya ce satajiduni insha Allahu minas sabirin, za ka same ni da izinin an Allah ya so ina cikin masu haƙuri. To da suka sallama suka karɓi umarnin Allah, a watallahu lil jabin, kuma ya kwantar da shi a gefen goshinsa inda ake kwantar da rago in za a yanka shi, haka ya kwantar da shi ɗansa. Wana dainahu an ya Ibrahim, kuma sai muka kira shi cewa ya kai Ibrahim, qad saddaqata ru'ya, haƙiƙa ka gaskata mafarki, wato ka gaskata mafarki da zuwan abin da yake kake da ikon ka yi na umarnin da aka yi maka kanka yanka shi. Inna kadhalika najzil muhsinin, to kamar haka yanda muka bashi kamar irin wancan abu da Annabi Ibrahim yayi, to haka nan muke yin sakamako ga masu tsoron, ga masu kyautatawa. Menene wannan kadhalika din? Wato wannan karɓar hukuncin Allah Da sallamawa da imani da yanda Annabi Ibrahim ya karɓi umarnin Allah ba tare da nawa ba, ba tare da cewar ya Allah ko dai a sake dubawa ko za a yi shafe hukuncin ko nasku zai zo, ba tare da wannan ba ya sallama. To kamar irin wannan al'amari da Allah ya yi ma Annabi Ibrahim, to haka nan Allah yake yin sakamako ga masu ihsani. Dukkan masu kyautatawa sai kaga Allah ya ba su taufiki wajen karɓar umarnin Allah hannu biyu da rashin nawa wajen bin Allah. To shine ake cewa wato ayyukan ɗa'a suna kaiwa ya zuwa ga ɗa'a, kamar yadda ayyukan saɓo suke kaiwa ya zuwa ga kafirci. Wato yayin da Annabi Ibrahim ya zamanto mai kyautatawa ne, mai tsarkin zuciya, idh ja'a rabbahu biqalbin salim, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a farkon kissa, ya zo ma ubangijinsa da zuciya lafiyayya sumul, babu shirka a ciki, ba algus, ba kuma algillu, ƙiyayya da ƙullata da hassada, waɗannan cututtuka na irin zuciya ta shaiɗanci, babu wannan. To Allah Maɗaukakin sarki sai ya sanya shi mai karɓan umarnin Allah ne da miƙa wuya ga Allah. To kuma wannan kun ga yana nuna cewar wato shi bin Allah yana zuwa sakamako akan ihsani da mutum yayi, kamar yadda rashin bin Allah yana zuwa sakamako akan rashin ihsani, akan zalunci da mutum yayi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, fama kanu liyu'minu bima kazzabu bihi min qabl, bima kazzabu min qabl, da kuma bima kazzabu bihi min qabl. Ba su kasance suna imani ba saboda ƙaryatawar da suke tun farko. Farkon zuwan wa'azi, yayin da mutum yana jin gaskiya sai ya ƙi karɓanta bayan ya gane ta, to ƙarshenta shi ke nan da ganin gaskiya har abada. Da shi da ganin gaskiya har abada. Tun da ya ganta ya take ya ƙi bi, to sai Allah ya masa uquba da rashin karɓar gaskiya. Yayin da kuma ya ga gaskiya yana ganinta ya karɓa, to shi kenan wannan sai Allah ya sanya shi mai sallama ma gaskiya, mai sallama ma al'amarin Allah har abada. Shi yasa ake wato kada mutum yayin da aikin ɗa'a na Allah ya bayyana a gare shi, kada ka bi son zuciyarka, ka gani wannan daidai ne ka take ka ce ba za ka yi ba, domin wannan nau'i ne na yi ma Allah tawaye. La'alla daga in kai wannan akwai tsoron kan cewa ba za ka sake dawowa ya zuwa ga hanya ba, wal iyadu billah. Shi yasa za ka ga dukkan irin wa'annan abubuwa abu ne wanda yake mutum shi yake yi ma kansa, ba ka jin wani abu yana tilasta, yana angiza ka kan ka yi. To amma wanda Allah Maɗaukakin sarki ya so, abin da yake sanya shi ya yi abin da yake ba daidai ba, to sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya masa, sai ya kautar da shi, falala Allah ta zo ta riske shi, ya zama to bai yi wannan ba. Wanda kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙyale shi da kansa, falalar Allah ce, Allah ba wanda yake tilasta masa. In aka ƙyale mutum da kansa, shi kansa shaiɗanin kansa ne. Amma idan Allah Maɗaukakin sarki ya ga wato alheri a cikin zuciyar mutum, to kazalika najzil muhsinin, kamar haka Allah yake sakayya ga masu ihsani. Wannan ba a faɗi kan cewar Annabi Ibrahim banda kwantar da Annabi Ismail da yayi ya ƙiƙara wuta a wuyansa ba, duk da yake malaman tafsiri sun ce ya ƙiƙara wutar, wukar, afwan, ya ƙiƙara wukar a wuyansa sai bata yanka shi ba. Waɗansu kuma suka ce Allah ya sanya wato wata irin tagulla ne da ba a gani a wuyan, da ya zo yana ƙiƙara wukar sai ya zamanto kamar yankan ƙarfe yake yi. Amma duk waɗannan ba su inganta ba, kamar yadda Shehu Abdullahi ma ya ce, lakin lam yasihha bihi naql, babu riwaya da ta tabbata da wannan, babu riwaya da ta zo akan cewar Annabi Ibrahim ya ƙiƙara wuƙa, domin abin da Allah kawai ya ce wa tallahu lil jabin, ya kwantar da shi a kwiɓin goshinsa, ya kwantar da shi a gefen goshinsa. Amma ya sanya wukar don ya yanka shi, Wannan Allah maɗaukakin sarki bai faɗa ba, Alƙur'ani bai zo da shi ba. Sauran yana daga cikin Isra'iliya. Mu tsaya akan abin da zahirin Alƙur'ani yake, shine aula. Domin yayin da ya riga ya kwantar da shi, ko ya ƙiƙara wuƙa ko bai ƙiƙara wuƙa ba, ya yi azama akan zartar da umarni ko bai yi azama ba? Ya riga ya gama azama, ya kwantar da shi, zai sa wuƙan ne kawai, sai umarnin Allah ya zo. Wa nadainahu, sai Allah ya kira shi, an ya Ibrahim. Allah ya kira shi da wahayi ta wajen mala'ika, tunda Annabi Ibrahim ba a faɗi kan cewar yana daga cikin waɗanda suka ji zancen Allah a rayuwar nan ba, kamar yadda Annabi Musa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ji zancen Allah tun kafin lahira. Saboda haka kiran muka kira shi, in ji Allah, ai wato mala'ikanmu ya kira shi da umarninmu, shine ma'anar kira. Ya kira an ya Ibrahim, Allah ya kira shi da sunansa, Allah ya sa aka kira shi da sunansa. To kun ga wannan yana daga cikin wato abin da Allah ya fifita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi, cewa Allah bai kira shi da sunansa a cikin Alkur'ani ba. Allah ya kira Annabi Ibrahim da sunansa, gashi Khalilur Rahman ne yace ya Ibrahim, amma Allah bai ce ya Muhammad ko ya Ahmad ba, sai dai yace ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil. Amma bai ce Muhammad, sai dai eh? Na'am, na'am, ai sai dai ya bada labarinsa, wa ma Muhammadun illa rasul wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Eh? Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Sai dai ya bada labari da ambaton sunansa, amma kiransa ya ce ya Muhammad babu a cikin Alkur'ani, ya Ahmad babu a cikin Alkur'ani, sai dai ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil. Wannan ya ɗaya daga cikin abubuwan da Alqadi Iyad ya ambata a cikin Ashifa na wato girmamawa da Allah maɗaukakin sarki ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fifita shi akan sauran annabawa ta wannan fuska. Inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Allah ya ce lalle wannan, wato wannan yankan da aka yi umarni da shi, lahuwal bala'ul mubin, wallahi shine bala'i mabayyani, wato shi ita shine jarabawa wadda take bayyananna, wadda ake tantancewa a ga waye yake yi da gaske, waye yake ba da gaske ba. Shi yasa ne ake ce ma Annabi Ibrahim wa Ibrahim alladhi waffa, da Ibrahim wanda ya cika ma Allah alkawarinsa, ya cika jarabawar da Allah ya masa. Wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Yayin da Annabi Ibrahim, Allah ubangijinsa Allah ya jarabce shi, kaga ibtila'i da kalmomi sune umarce umarce, fa atammahunna, ya cika su. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Sai Allah ya ce zan sanya ka ka zamanto jagora ga mutane baki ɗaya. To Allah da kansa jalla wa ala ya faɗa, ya ce wannan haƙiƙa shine bala'i mabayyani, to shine jarabawa wadda take a bayyane, wanda ya gama rayuwa ya yanke ƙaunar kan cewa zai samu haihuwa saboda tsufa, ya kai shekarun da a wannan shekarun ba a haihuwa, amma duk da haka ya roƙi Allah, kuma Allah ya amsa addu'arsa, kuma ya bashi ɗa, kuma ɗan shi kenan, ɗan shi kenan lokacin Annabi Ismail ɗin kawai yake da shi. Amma Allah da ya ga wato ya yi wannan mafarki, kuma mafarkin annabawa gaskiya ne kamar yadda ya gabata muka ambata a darasinmu na jiya, wato kamar umarni ake masa kan ya yanka shi, ya karɓi wannan umarni. Ba kawai ya karɓi umarnin ba, ya ɗauki matakai na zartar da umarnin. To haƙiƙa wannan shine bala'i mabayyani. To haka annabawan Allah suke, ashaddun nasi bala'an al'anbiya. Mutanen da suka fi kowa tsanani wajen bala'i na jarabawa su ne annabawa, sannan kuma sauran mutane. Wato yubtalar rajulu ala qadri imanihi, ana jaraban mutum a gwargwadon imaninsa. Idan akwai tsauri a cikin addinin mutum, sai a tsananta jarabawarsa. In akwai sassauci, sai a yi masa ɗan sako-sako, saboda Allah rahim ne. In ya ɗora ma mai, in ya mu irin masu sako-sakon aka ɗora mana mai zafin, to Allah maɗaukakin sarki, Allah ba masu muna son afiya.
Kar a jarabawa a yi, don Allah maɗaukakin sarki sai ya iya bai maka jarabawar ba kuma ya baka darajar da wanda aka yi musu jarabawar za su samu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatamannu liqa al-adu wa sallallahu al-afiya. Kada ku rinka burin haɗuwa da abokan gaba, a ce a zo a kara. Ku nemi al'afiya daga Allah, ku nemi kariya daga jarabawa daga Allah. Wa fadainahu bi dhibhin azim. Allah ya ce sai muka fanshe shi da abin yanka mai girma, wato shine rago. Allah ya kawo masa, ya sa mala'ika ya zo masa da shi, kuma Allah ya ambaci wannan abin yanka wato al'azim, mai girma, babba, saboda daga Allah yake. Shine fuskar wato girman nasa, kasancewarsa daga Allah. Allah maɗaukakin sarki ya kawo shi. Ta yaya Allah ya kawo shi? Allahu a'lam. A cikin Isra'iliyat an kawo cewa shine ragon da Habila ya ƙaddamar a matsayin wato ita ce layyarsa, yayin da 'ya'yan annabi Adam su biyu idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Yayin da aka ce su kawo hadaya, sai shi Qabila, wannan ya daga cikin Isra'iliyat, Qabila shi manomi ne, sai ya nemi wato a cikin girbinsa mafi muni, sai ya ce gashi nan ita ce sadakar da ya bayar. Shi kuwa a Habila ya samu wanda yake ragonsa da ya kiwata shi, sai ya kaddamar da shi. To sai wuta aka ce ta zo daga sama, sai ta ɗauke ragon, alamar cewa an karɓa. To a Isra'iliyat ɗin cewa ake shi ragon da aka ɗauke shi sai aka yi aljanna da shi, saboda haka yana can yana kiwo a aljanna. Sai lokacin da Annabi Ismail za a yanka shi, Annabi Ibrahim, sai Allah ya saukar ma Annabi Ibrahim fansa ta shi Annabi Ismail ta wannan ragon na Habila. Amma wani ya daga cikin Isra'iliyat da la nusaddiq wa la nukazzib, ba ma gaskatawa ba ma ƙaryatawa, sai dai an faɗe shi ta fuskar labari. Kuma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi izini, yace haddithu an bani Isra'ila wala haraj, ku ba da labari daga abubuwan da bani Isra'il suka rubuta suka ruwaito, babu laifi akan wannan. To amma waɗansu malaman tafsiri kamar yadda Ibn Atiyya yayi ishara gare shi sun ce bi dhibhin azim, da abin yanka mai girma, cewa daga Allah yake, wanda yake kuma wannan ma'ana ita ce a sawa'un na wancan ne ko ma ba na wancan bane, kasancewarsa Allah ne ya ce ya fansar, ya saukar da fansar daga gare shi, kuma ya ambace shi da kan cewa mai girma, abu ne wanda yake mai girma. To a nan Allah maɗaukakin sarki ya ce ya yi ma Annabi Ismail, ya yi masa fansa, ya fanshe shi da abin yanka babba. Wannan yana ɗaya daga cikin hujjoji da malamai suka ce wanda aka ce Annabi Ibrahim ya yanka Annabi Ismail ne, ba Annabi Ishaq ba. Wannan shine ƙaunin Abu Huraira da Wathila ibn al-Asqa da Abdullahi Ibn Umar da Abdullahi ibn Abbas daga cikin sahabbai, da kuma daga cikin tabi'ai da Sa'id ibn al-Musayyib da Amir sha'bi da wasunsu, da kuma a cikin fuqaha'ul amsar Ahmad ibn Hanbal. Waɗansu kuma suka ce a'a, Annabi Ishaq ne. Wannan shine ƙaulin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab da Sayyidina Ali radiyallahu anhuma, da kuma da yawa daga cikin tabi'ai, daga cikin kuma fuqaha'ul amsar hadda Imam Malik, kamar yadda ya zo a cikin al-Utbiya. To wannan mas'alar kowane ɓangare suna da hujjojinsu. Haka malaman tafsiri su ma haka suka rabu. Ibn Jarir at-Tabari ya rinjayar da cewa Annabi Ishaq ne. Ibn Kathir ya rinjayar da cewa Annabi Isma'il ne, kuma bai ma kamata ma a ɗauka cewa akwai saɓani a wannan ba, don Ƙur'ani ga abin da yake nunawa kenan. Haka zalika Ibn Ashur shi ma abin da ya tafi a gare shi kenan. Ash-Shawkani a cikin Fathul Qadir ya tawakkufi, yace wannan matsala ce dalilan kowane ɓangare a bayyane suke. Ibn Ashur ya kawo dalilai wajen guda 10 a tafsirinsa wajen nuna cewa Annabi Isma'il ne. Daga cikin dalilin da ya fi bayyana kan cewa Annabi Isma'il ne shine Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin ƙissar cewa Annabi Ibrahim da ya bar mutanensa Ya roƙi Allah ya bashi daga cikin salihai. Kuma da Allah ya bashi, ya ce fa basharnahu bi gulamin halim, sai muka yi masa albishir da ɗa wanda yake mai haƙuri. Kuma lokacin da ya ce ɗa ɗin nan mai haƙuri, ya sifanta shi da cewa shi mai haƙuri ɗin ne, satajiduni insha Allahu minas sabirin, za ka same ni da izinin Allah cikin masu haƙuri. Kuma yayin da Allah yake ba da labarin annabawa, da ya zo kan Annabi Ismail, sai ya ce da shi da Annabi Idris da Annabi Zulkifl, sai ya ce kullum minas sabirin, dukkaninsu suna daga cikin masu haƙuri. Saboda haka wannan sifa ce ta Annabi Ismail a cikin Alƙur'ani. Kuma bayan Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, muka fanshe shi da abin yanka mai girma, sai a ƙarshen kissar Allah ya ce wa basharnahu bi ishaqa nabiyyan min salihin, muka yi masa albishir da Annabi Ishaq, annabi daga cikin salihai. Kaga bayan Annabi Isma'il kenan. Saboda haka yanda siyakin yake ya nuna cewar Annabi Isma'il shine wanda aka umarni a yanka shi. Kuma daga ciki wani Balarabe na ƙauye ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce masa yabna dhabihain, ya kai ɗan waɗanda wato aka ce za a yanka su su biyu. Ɗan azzabihain, wato waɗanda aka yi umarnin a yanka su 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 biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yayi dariya, bai masa inkari ba. To me yake nufi da azzabihain? Yana nufin Annabi Isma'il, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam tattaɓa kunnen Annabi Isma'il ne, daga ɓangaren Annabi Isma'il yake. An fahimta? Tunda Annabi Ibrahim ya zo, Annabi Ismail ya zaunar da shi a Makka. Sannan abu na biyun kuma daga cikin zabihaini ɗin shine mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah. Domin Abdul Muttalib, kamar yadda ya tabbata a cikin sira, ya yi bakance, ya ce yana samun ‘ya'ya, yana haihuwar ‘ya'ya, ya ce idan ya haifi ɗa na 10, to shi ko zai yanka shi ga Ka'aba, zai yanka shi a matsayin hadaya ga Ka'aba. Da ya tashi kuwa sai aka haifi Abdallah, mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya sa masa tsananin soyayyarsa. Sai ya zo zai yanka shi don ya cika bakancen da ya yi. Sai Quraysh suka ce a'a, ba zai yiwu ba, a yi abin da gumaka za su yadda da shi, gumakan Ka'aba. Maimakon Abdallah a kawo raƙuma 10, sannan a zo a yi istiqsam, a ɗauki kibbau, wato a zare a sami kibiya da sunan Abdallah da kibiya da sauran raguna, sai a je a kai ma masu kula da harkar yin istiqsam ɗin, masu kula da harkar ƙuri'a a bakin Ka'aba, daga cikin malaman wato masu kula da gumaka, sai su bubbuga su jijjiga, sannan sai a zaro. Idan aka zaro na Abdallah, to shikenan sai a daɗa ƙara adadin raƙuma. Da aka tashi aka zaro, sai aka zaro Abdallah, sai aka ce wato gumaka sun ce sai dai Abdallah za a yanka. A ƙara, aka ƙara 10, 20, aka jijjiga, aka jijjiga, aka zaro sai na Abdallah. Aka sake yi, aka jijjiga, aka ƙara 30, ana ƙara 10 10, sai da aka kai 100. Da aka kai 100, da aka tashi zarowa sai aka zaro na raƙuma 100. Saboda haka sai aka ce to yauwa gumaka sun yadda fansa ga Abdallah shine a yanka raƙuma 100. Shine Abdulmuttalib ya yanka, ya soke raƙuma 100 a matsayin fidiya, fansa ga Abdallah. Saboda haka sai ake ce ma shi ma Abdallah ɗin azzabih, wanda aka kaddamar da shi kan a yanka shi, kamar yadda aka kaddamar da kakansa Ismail kan a yanka shi. Saboda haka da aka kira Annabi sallallahu alaihi wasallam dan waɗanda aka kaddamar a yanka su su biyu, sai ya murmushi. Kaga ya tabbatar da cewa Annabi Ismail shi aka kaddamar a yanka shi a wannan hadisi. Sauran dalilai kuma suna nan waɗanda su malaman tafsiri suka ambata, amma dai mafi rinjaye kamar yadda siyaƙin kissa yake a cikin Alƙur'ani, Annabi Ismail shine wanda aka umarnin a yanka shi. Kuma sannan daga cikin dalilan ma shine shi yankan wannan, ai abinda athar suka nuna shine Amina aka yi wajen da ake yanka.
A Mina aka yi. Shine da ya zo Annabi Ibrahim ya zo zai yanka shi, ya zo da shi zai tafi da shi wajen yanka, sai shaidan ya bayyana a gare shi don ya janye hankalin Annabi Ismail, ya jefa masa shakka: yanzu kai za ka yadda wannan tsohon ya je ya yanka ka? Sai mala'ika Jibril ya umarci Annabi Ibrahim ya ɗauki tsakonkwani guda bakwai, ya ambaci sunan Allah da Allahu Akbar, ya jefi Iblis. Ya jefe shi sai ya nitse. Sai ya zo daidai inda jamra ta biyu take, ya sake bayyana zai janye Ismail da yi masa waswasi. Nan ma dai mala'ika Jibril ya umarce shi da ya jifa, ya jefe shi har a jamra ta uku da ya jefe shi, shine sai ya yanke ƙauna ba zai yi ba. To daga nan ne sai ya kwantar da Annabi Ismail zai yanka shi a nan filin Mina wajen da ake yin yanka. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da fansarsa. To Allah ta'ala da ya ba ma Annabi Ibrahim ragon da zai yanka, sai ya yanka shi yana mai kabbara ya zuwa ga Allah. To an ce ƙahon wannan ko waɗannan raguna, wannan ragon ya kasance a cikin Ka'aba har lokacin da ta ƙone, lokacin Abdullahi bin Zubair, lokacin ne ƙahon ya ƙone. Har Amiru Sha'abi yake cewa ni na gan shi da idona. To amma wannan babu riwaya. Ibn Ashur yake cewa wa fihi nazar, akwai duba a cikin wannan magana. Tunda na farko dai waɗanda suka riƙe abin su wane ne? Ai ba musulmi ba ne. Tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa da Annabi Isa ma shekara 600 ne. To ballantana tsakanin Annabi Ismail da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ce duk wani lokacin nan wannan ƙahon yana nan a rataye. Amma sun faɗe shi a cikin athar, kuma ya zo ɗin har Amiru Sha'abi yake cewa shi ya ga ƙahon da idanunsa. Ta yiwu kuma wannan Allah Maɗaukakin sarki ya bar shi a matsayin mu'jiza. Ya Allah Maɗaukakin sarki ya yi tsare shi a matsayin mu'jiza, gara ba ta ci shi ba, tunda kuma a cikin ɗakin Ka'aba ne, babu zancen iska, babu zancen ruwa wanda zai same shi da har zai sanya shi ya zagwanye ya zamanto ƙasa. Wal ilmu inda Allah. Allah ta'ala ya ce wa tarakna alaihi fil akhirin, muka bar masa wato kyakkyawan ambato fil akhirin, a cikin jama'ar ƙarshe. Salamun ala Ibrahim, aminci, gaisuwar aminci daga gare mu, inji Allah, ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim. Shi ma dai fuska biyu kamar yadda take a ta Annabi Nuh. Muka bar masa gaisuwar aminci ko kuma muka bar masa kyakkyawan ambato, shine duk wanda zai ambaci Annabi Ibrahim yana ambatansa da kyakkyawan ambato. Shi yasa nema Yahudawa za su ce ai namu ne, Kirista ma za su ce namu ne. Shi yasa sai Allah ya hukunce ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya, ba ba Yahude ba ne, ba ba Nasare ba ne, walakin kana hanifan muslima, sai dai wato miƙaƙƙe ne akan tafarkin tauhidi, musulmi. Kadhalika najzil muhsinin, kamar haka muke sakamako ga masu ihsani, kamar yanda wato Allah ya bar masa kyakkyawan ambato, ya yi masa wannan gaisuwa ta aminci, to haka nan Allah yake cewa haka nan yake sakamako ga masu ihsani. To kaga shine duk waɗanda suka yi ihsani, kaga yanda Allah yake barin ambatonsu, kuma aka tashi ambatonsu da kyakkyawan ambato. Waɗanda kuwa ba su yi ba, in aka tashi ambatonsu sai a ambace su wato da la'ana, kamar yanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya la'ana ga wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'anatan wa yawmal qiyamati hum minal maqbuhin. Muka biyar musu da tsinuwa a wannan duniyar, sannan a lahira suna daga cikin waɗanda ake mugusta, waɗanda suke wato waɗanda suke a munana, waɗanda kamar Fir'auna, duk yanda aka so a yabe shi, kamar yanzu yanda daular Misrawa suke yin har suka yi square, maidan, farfajiya a cikin garin Ramesses Square, suka yi da sunan Fir'auna. Wannan ba za su canza kan cewa Fir'auna tsinanne ne ba. Duk mutanen kirki da duk tarihi in aka tashi ambaton Fir'auna, za a ambace shi da tsinuwa, domin Allah ne ya biyar masa da wannan, saɓanin kuwa Annabi Ibrahim. To nan sai Allah ya ce kadhalika najzil muhsinin, bai ce inna kadhalika ba. To wannan tafannun ne, bai ƙarfafa, tunda ya riga ya ce inna kadhalika, tunda inna din ta karfafawa ce. Innahu min ibadina almu'minin, hakika yana daga cikin bayin mu mu'minai. Annabi Ibrahim wato abin da yasa ya zamanto mai ihsani, yana cikin bayin Allah mu'minai, Masu imani. Wato ma'ana kamar yanda al-Imam Abubakar Razi a tafsirinsa Mafatihul Ghaib yake cewa, wato imani da Allah da jawuwa ga da'ar Allah su ne dalili akan cewa mutum mai ihsani ne. Wai ihsani ba shine duk abin da mutane suke so ka ne musu ba, kai mai kyautata ma kowa da kowa ne, mai kyautata ma kowa da ba shine ihsani ba. Babban ihsani shine ihsani da yarda da Allah da kuma jawuwa ga da'ar Allah. To wanda duk yayi wannan, to shine mai ihsani. To ga kyakkyawan akibarsa, shine Allah zai bar masa kyakkyawar ambato tun a nan duniya, sannan kuma Allah ya masa gaisuwa, gaisuwar aminci, ishara ga cewa shi dan aljanna ne. Sannan Allah ya ce wa basharnahu bi Ishaq, muka yi masa albishir da Ishaq. To wannan dalili akan cewa ba shine wanda aka ce a yanka ba, tunda wannan bayan yankan ne, bayan an yi fidda'u din ne, bayan an fanshe shi ne, sannan Allah ya masa albishir da Ishaq, nabiyyan minas salihin, annabi daga cikin salihai. To a nan akwai abubuwa guda uku. Na farko, Allah ya ce wa basharnahu bi Ishaq. A can a cikin suratul Zariyat, wa basharuhu bi ghulamin alim. A cikin kuma suratul Hijr, inna nubashshiruka bi ghulamin alim. Yace mune maka albishir da ɗa wanda yake masani. A wurare biyu haka Allah ya sifanta shi. Amma a nan sai Allah ya ce muke masa albishir da Ishaq. Wannan ishara ne da cewar wato Allah ne ya bashi sunan Ishaq. Allah ne ya sanya masa suna na Ishaq. Muka yi masa albishir da Ishaq. Kamar yadda ya ce fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. Muka yi masa albishir da muka yi mata albishir, matarsa Sara, da Ishaq, bayan Ishaq kuma Yaqub. To Allah na farko kenan, Allah ne ya sanya masa wannan suna, ya zaɓe shi ya sanya masa wannan suna. Nabiyan, halin kasancewarsa annabi, minas salihin, daga cikin salihan bayi. To wannan dan ai kirari ne ga salihai, cewa salihai har annabawa ma suna cikinsu. Saboda haka nuni ne akan cewar ka nemi salaha, domin duk wanda ya zamanto ya ɗauki tafarkin salaha, to annabawa ma Allah ya sanya su cikin salihai. Ya ce nabiyan minas salihin. Wa barakna alaihi, muka yi albarka a gare shi, wa ala Ishaq, da kuma ga Annabi Ishaq. Albarka wato Allah ya yawaita zurriyarsa, ya yawaita zurriyar Annabi Ibrahim, ya sanya annabci a cikin zurriyarsa. Waja'alna fi dhurriyyatihi man nubuwata wal kitab, haka Allah ya ce muka sanya annabci a cikin zurriyarsa da a cikin zurriyarsu, da shi Annabi Ibrahim da Annabi Nuh, kuma muka sanya ilimin littafi a ciki. Saboda duk annabi da ya zo bayan Annabi Ibrahim daga tsatsonsa yake. Ita ce albarkar Annabi Ibrahim. Wa ala Ishaq, kuma muka yi albarka ga Ishaq. Annabi Ishaq ya samu ya haifi Yaqub. Yaqub ya haifi 'ya'ya 12. 'Ya'yan nan 12 suka zamanto su ne asalin ƙabilun Bani Isra'il. Duk wani annabi da ya zo, duk wani annabi da ya zo, duk wani annabi da ya zo bayan Annabi Ishaq, to a cikin zurriyar Annabi Ishaq ne, a cikin zurriyar Yaqub ne. Dukkan annabawan Bani Isra'il daga zurriyar Yaqub ne, dan shine Isra'il din. Shi Annabi Yaqub shine Isra'il da ake cewa Banu Isra'il, ƴaƴan Isra'il, wato su ne ƴaƴansa 12, su ne iyayen ƙabilun Bani Isra'il guda 12, su ne asalin Bani Isra'il. Ba irin ƙabilar su Netanyahu ba, su waɗannan ba sa cikin goma sha, wannan ita ce ƙabila ta 13. Waɗannan ba Banu Isra'il ba ne, ba Banu Isra'il ba ne. Arthur Koestler, na ambata muku anan a cikin tafsiri yadda the 13th tribe ba na Arthur Koestler, wanda ya tabbatar a tarihi kan cewa waɗannan Khazar ne, ba Samiyun ba ne, ba Semites ba ne. Sannan Allah ya ce wa min zurriyatihi ma muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Daga zurriyarsu Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq akwai muhsin, akwai mai kyautatawa da imani da Allah da da'a. Wa zalimun li nafsihi mubin, akwai mai kuma zalunci ga kansa, mabayyani a cikin zalunci da kafirci da sako. To wanda yake nuna kan cewar an samu daga cikin zurriyar mutum wanda yake ba salihi ba, bayan kuma shi salihi ne, wannan babu tawaya gare shi. Ga su su annabawa ne da Allah ya ce ya yi musu albarka. Ma'anar albarka shine alheri mai dawwama, ya dawwamar da kyakkyawan ambatonsu da kuma alkhairan da ke tare da su. Amma tare da wannan ya ce a cikin tsatsonsu an samu waɗanda suka fito ba masu bautar Allah ba, Akwai na kirkin, akwai kuma zalimun li nafsihi mubin. Shine wani bawan Allah aka ce yana da ɗa kangararre, baya sallah, shaye-shaye, sace-sace, haurawa gidan mutane, a kama shi da kwartanci. Shi kuma gashi malami ne a unguwar, kullum yana cikin baƙin ciki. Sai wata ran ya kama malamin yana ya masa ya zane shi, sai ce wai tsaya babana, wai ba Allah ne ya ce shi ne ke shiryar da wanda ya so ba? Ya ce haka ne. Ya ce to ka ƙyale ni, in Allah ya so zai shiryar da ni. Ya ce wallahi ka hutar da ni. Shikenan ya ƙyale shi, ya haƙura da wannan. Mahaifin na mutuwa sai ɗan ya tuba, kamar bai zamanto wannan ba. Saboda haka Allah ya sanya shi ne ya zamanto jarabawa gare shi. Yana mutuwa shikenan sai kuma Allah ya shiryar da ɗan ya zamanto mustaqimi. Saboda haka wannan babu gazaza a cikin halin wato waɗanda suke bayan Allah salihai. To sannan Allah ta'ala ya ce
ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين. سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين. إنهما من عبادنا المؤمنين.
Na'am. Allah ya ce wala qad mananna ala Musa wa Harun. Haƙiƙa mun yi ni'ima ga Musa da Harun, annabi Musa da annabi Harun. Allah bai faɗi wace ni'ima ba, bai faɗi maf'ulin ni'imar ba, wace ni'ima ya yi musu, saboda ka ɗauka kan cewa ni'ima ce da ta kai matuƙa wajen ni'ima da babu ni'ima bayan ta. Shine wato a hikimar rashin ambatan mun yi musu ni'ima da abu kaza, sai Allah bai faɗi da me ya yi musu ba. Sai ka suranta wace ni'ima ce tafi kowace ni'ima, ta ce ni'imar annabci. Ni'imar annabci. Annabi Harun, annabi Musa bai roƙa ba, Allah ya bashi. Annabi Harun bai roƙa ba, amma ɗan uwansa ya roƙan masa. Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri. Sai ya ce Allah madaukakin sarki ya bashi annabci. Su biyu Allah ya ce mun yi musu ni'ima, ita ce annabci da sauran ni'imomi na addini da na duniya. Wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karbi al-azim, kuma muka tserar da su da mutanansu daga bakin ciki mai girma, babban bakin ciki shine azabtarwar da Fir'auna yake ma bani Isra'il, da kuma tashin hankalin da suka gani yayin da suka fita suka samu ikon guduwa daga bani Isra'il. Suka ce falamma tara al-jama'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Suka ce za a cin mana fa, za a cin mana. Sun ga Fir'auna ya fito da mutanensa gabaki ɗaya, suka ga kan cewa sun dun faro, su kuma ga sunan 'yan tsirari. Suka ce inna lamudrakun, za a cin mana. Annabi Musa ya ce qala kalla, ne mutum ba za a cin muku ba, inna ma iya rabbi, ubangiji na na tare da ni sai hadi. To wannan ni'ima ce, shine tsirarwa daga bakin ciki mai girma da kuma tsirarwa daga nutsewa. Sun shiga cikin teku, suka shiga cikin teku, Allah ya mayar da shi kullu firqin ka tawdil azim, kowane ɓangare na kogin kamar wato dutse ne babba, hanyoyi 12 kowace kabila ta bi. Fir'auna shi ma da ya shigo Allah ya nutsar da shi, su kuma suna gani yadda Fir'auna ya nutse, su kuma Allah ya tsirar da su. To wannan shine tsira daga bakin ciki babba, babban bakin ciki. Duk wata ni'ima in ma kawo alheri ce ko kawar da cuta, jalbul masalih da dar'ul mafasid. To duk biyun Allah ya haɗa ma annabi Musa. Akwai jalbul masalih, shine Allah ya ba su annabci kuma ya zaɓe su su zamanto su ne za su zamanto jagorori ga bani Isra'il, kuma ya ije musu barna da cuta, shine abinda Allah maɗaukakin sarki ya raba su da shi na baƙin ciki mai girma.
Sannan Allah ya ce wa nasarnahum, muka ba su nasara, wato da shi Annabi Musa da Annabi Harun da kuma mutanensu, tunda nan sai ya zo da zamirin jam'i, muka ba su nasara, wato da shi Musa da Haruna da kuma mutanensu Bani Isra'il, muka ba su nasara akan Qibtawa, akan mutanen Fir'auna. Fakanu humul ghalibin, suka kasance su ne masu rinjaye, su ne masu galaba akan abokan gabansu, domin Allah ya nutsar da abokan gabansu, ya gadar da su. Kadhalika wa awrathnaha kam taraku min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim. Abubuwan da a kunuzin ne, wa kunuzin wa maqamin karim, abin da suka bari din Allah ya ce kadhalika wa awrathnaha bani Isra'il, muka gadar da su ga Bani Isra'il. To kaga a wannan ya nuna su ne suka zamanto masu galaba. Wa atainahum alkitaba almustabin, to nan sai aka koma su su biyu, muka ba su littafi almustabin mai isa matuƙa wajen fayyace bayani, wajen fayyace hanya ta daidai. Wannan yabo ne ga Attaura, littafin da Allah ya ba mu Annabi Musa. Can Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya ba mu Annabi Musa Attaura, walaqad atayna Musa alkitaba la'allahum yahtadun. Mun ba mu Annabi Musa littafi dan su shirya, kamar yadda ya ce a Suratul Mu'minun. Amma nan sai ya ce wa atainahumal kitabal mustabin, mun ba su, wato da Annabi Musa da Annabi Harun, saboda Annabi Musa mai ƙarfafa Annabi Harun ne, amma asali wanda aka ba mu littafin Annabi Harun ne, Annabi Musa ne, afwan, Annabi Musa aka ba mu Attaura. Shi Annabi Harun saboda kasancewarsa mai karfafawa ga Annabi Musa, sai aka hada tare da shi. Kuma ku kula yadda zubin bayanin yake. Allah a wani wajen ya ce wa walaqad atayna Musa alkitaba la'allahum yahtadun. In aka ce wa atainahu alkitaba almustabin, da yanda zubin ayoyin suka taho, a yadda wato tilawar take, yadda tilawar take, wa nasarnahum fakanu humul ghalibun, wa atainahumal kitabal mustabin, wa hadainahumas siratal mustaqim, wa tarakna alaihima fil akhirin. Yanda abin ya taho, sai Allah madaukakin, ba kuma wai irin dabarar masu waƙa ba ne kan cewa su kawo kalma dan a gyara magana, dan a sa waƙa ta tafi. Alqur'ani ba waƙa ba ne. Ka san su za su faɗa abu saboda kafiya, ko da ba ma'anar haka take ba, su lankwasa ma'ana su kawo. Shi ko Allah ba zai faɗa abu ba sai gaskiya. Ba wai kawai Annabi Musa aka ba mu littafin ba, har Annabi Harun shi ma saboda kasancewarsa mai karfafawa ga Annabi Musa, kamar tare aka ba su littafin. Shi yasa sai Allah ya ce muka ba su littafi su su biyu, littafi mai isa matuƙa wajen bayani. Wa tarakna alai wa hadainahu as-siratal mustaqim, muka shiryar da su tafarki madaidaici, shine addinin musulunci wanda yake shiryarwa ya zuwa ga gaskiya da abin da yake kuma shine daidai. Wa tarakna alaihi ma fil akhirin, muka bar musu a cikin jama'ar mutanen ƙarshe kyakkyawan ambato. Salamun ala Musa wa Harun, gaisuwar aminci ta tabbata ga Musa da Harun. Wannan gaisuwar daga Allah take, wato ba wai Allah ya bari ba mutane a rinka cewa salamun ala Musa wa Harun. Allah shine ya hada su su biyu, tunda in za a gaida, in za a yi Annabi Musa, ai cewa muke alaihi salam, Annabi Harun alaihi salam, ba ma cewa Annabi Musa alaihi wa ala Harun salam. Ko haka muke faɗa? Ba haka muke faɗa ba. To amma wannan sai nuna kan cewa fuskar ta biyun nan ita ce cewa abin da Allah ya bar musu a cikin mutanen ƙarshe shine kyakkyawan ambato. Sannan kuma yayi insha'in sabon yabo, gaisuwar aminci ta tabbata ga Musa da Harun. Inna kadhalika najzil muhsinin, kamar haka yanda muka yi ni'ima ga Annabi Musa da Annabi Harun, muka ba su alkhairai, muka ije musu kuma abubuwan ƙi, muka tsirar da su daga baƙin ciki mai girma, haka nan muke yin kyakkyawan sakamako ga masu ihsani. Innahuma min ibadina almu'minin, lallai su suna daga cikin bayin mu mu'minai. To waɗannan shaida ne, yabo ne da Allah Maɗaukakin sarki yake ma waɗannan, kuma duk a cikin wannan domin mutanen wato ya zamanto tasliya, rarrashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙalubale ga mushrikai, musamman yayin da Allah ya ce a cikin zurriyar Annabi Ibrahim akwai muhsin, shine kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai zalimun li nafsihi mubin, su ne kamar mushrikan Larabawa.
Duk wannan kissoshin abubuwan da kissoshin waɗannan annabawa suna zuwa ne domin su tabbatar da wato zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai akan cewar Allah Maɗaukakin sarki majibincin waɗannan bayan Allah salihai ne, yanda Allah Maɗaukakin sarki yake tai musu shaida da cewa suna daga cikin bayinmu masu imani. Allah ka sanya mu a cikin su. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka ka ji kan magabatanmu. Allah, ka yi mana rahama, ka saukar da rahamarka a gare mu. Akwai marasa lafiya daga cikin ƴan uwanmu, muna roƙonka Allah ka ba su lafiya, Allah ka inganta musu lafiya. Akwai ɗan uwa Gwani Yahuza Gwani ɗan Zarga, ba shi da lafiya, za a fitar da shi zuwa ƙasar Misra domin neman magani. Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi waraka, Allah ka gaggauta masa waraka, Allah ka yassare masa samun lafiya. Akwai kuma waɗanda muke tai musu addu'a kan Allah ka ba su lafiya daga cikin ƴan uwanmu da danginmu da kuma wanda suke mana wasiya kan mu musu addu'a, muna roƙonka Allah Maɗaukakin sarki ka ba su lafiya. Akwai ɗaya daga cikin ƴan uwa wanda yayarsa take fuskantar jarabawar matsalar calcium, na roƙonka Allah ka ba ta lafiya, Allah ka yaye mata abin da yake damunta, Allah ka inganta mata lafiya, Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك. Akwai wata baiwar Allah da muka yi mata addu'a wadda take rashin lafiya a garin Ɗanbatta, Allah ya mata rasuwa. Allah ka gafarta mata, Allah ka sa aljanna makomarta, Allah ka ɗaukaka darajarta, Allah sa ka haskaka mata kabarinta, Allah ka kyauta bayanta. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم أدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل منا الصيام والقيام واجعلنا من الفائزين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.